Wato sai ga ba mu da alƙibla, ba mu da wata manufa. Shi yasa za ga shugabannin ma kawai sun kalli wasu sakarkaru suke mulka, ba ma iya kamai. Ka zaɓi mutum ya shekara 40 ko 8 bai iya maka ko kwata unguwarku ba, kuma ya zo ya wuce kana sai yayi, kuma a ba wani kuɗi ya shiga gidan rediyo ya ce ai duk 'yan siyasa ba ma mai mutunci irinsa, ya fi kowa aiki, ya fi kaza. Irin waɗannan mutane yaushe za su ci gaba? Yaushe ne za a gane sun san kansu? Ba rana. Shi yasa mulki a Najeriya duk wanda zai ji daɗin mulki, saboda yana mulkar mutanen da ba su san masu waye su ba, ba su gama gane su kansu a matsayinsu na 'yan adam su waye su ba. Mutumin da za ka wahal yau, ka wahal da shi gobe, ka zaluntar yau, ka zalunce shi gobe, kuma ya fito yana sai ka yi. Saboda ya riƙe ma aikin sama da naira miliyan 10, amma ya zo ya ɗauki 2,000 ya watsa, kana wallahi sai wani. Haka wannan kawai baka san kanka bane gaskiya. Wallahi malam, ba mu da alƙibla. Kullum boko muke ga muna yanzu nan kai masu digiri da suka gama da waɗanda suke ciki ba za su yi ba, amma wallahi ɗan kaza da ake sowa day one ɗin nan ya sati 4 a yanka ya fi mutum. Ba mu da wata ƙwaƙwalwa daga ganmu. Allah ka sani babu bala'i.